Ƙasar Italiya ta ayyana zaman makoki na kwanaki 5 don alhinin rasuwar Papa Roma Francis. China ta buƙaci haɗin kai da Japan don tunkarar ƙarin harajin Amurka. Hukumomin Burkina Faso sun ce sun daƙile wani yunƙuri na juyin mulki a ƙasar. Gwamnatin Italiya a yau Talata ta sanar da zaman makoki na kwanaki 5 domin alhinin rasuwar shugaban ɗariƙar Katolika na duniya Papa Roma Francis. Fiye da makokin kwanaki 3 da aka yi lokacin rasuwar Papa Roma John Paul na biyu a shekarar 2005. Za a ci gaba da zaman makokin zuwa ranar Asabar, ranar da za a yi jana'izar marigayin shugaban na Katolika wanda ya rasu yana da shekaru 88 a duniya. Za a yi jana'izarsa a dandalin St. Peter's Basilica kamar da ministan tsaron al'umma Nello Musumeci ya shaidawa 'yan jarida bayan taron majalisar zartarwar gwamnati. An sassauto da tutar ƙasar a gine-ginen gwamnati. A halin da ake ciki, an tsaurara matakan tsaro a Rome, babban birnin ƙasar ta Italiya, gabanin jana'izar. Ana sa ran manyan jami'ai daga sassa daban-daban na duniya za su halarci jana'izar. Gwamnatin China ta aika wasiƙa ga Firaministan Japan Shigeru Ishiba, inda ta yi kira su haɗa kai yadda za su tunkari tsatsauran matakin ƙarin haraji na shugaban Amurka Donald Trump, a cewar kamfanin dalancin labaran Japan Kyodo. An rahoto jami'an gwamnatin Japan da dama na cewa an sami wasiƙa ce daga gwamnatin China. Mataimakin shugaban Amurka JD Vance, wanda ke ziyarar kwanaki 4 a India, ya gana da Prime Minister India Narendra Modi, inda suka tattauna kan cinikayya. Ya ce sun yi nasarar cimma yarjejeniyar kasuwanci tsakanin ƙasashen biyu. Ganawar tsakanin Vance da Modi na zuwa ne yayin da India ke ƙoƙarin cimma yarjejeniyar cinikayya kafin cikar wa'adin tsaikon kwanaki 90 da gwamnatin Trump ta sanar. Ziyarar ta Vance a India kusan ta raɗin kai ce, wadda ya kai tare da matarsa Usha, wadda iyayenta 'yan asalin India ne, sun kuma tafi ne tare da 'ya'yansu. Ana kuma kallon ziyarar ta Vance a matsayin dama ga India ta karɓi bakuncin shugaba Trump nan gaba a cikin wannan shekarar a taron kolin shugabannin ƙungiyar ƙasashen Quad da suka hada da India da Australia da Japan da kuma Amurka. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Gwamnatin mulkin soji a Burkina Faso ta ce hukumominsu na leƙen asiri sun daƙile wani yunkurin kifar da gwamnati a cikin wannan watan na Afrilu. Gwamnatin ta ce an shirya maƙarƙashiyar juyin mulkin ne a ƙasar Ivory Coast. Gwamnatin mulkin sojin ta sanar a yammacin jiya Litinin cewa ta daƙile yunkurin juyin mulkin wanda aka kitsa domin haifar da rudani a ƙasar ta yammacin Afirka. Ta ce an gano waɗanda suka shirya juyin mulkin daga makwabciyarta ƙasar Ivory Coast. Shugaban gwamnatin riƙon ƙwarya Ibrahim Traore, kaftin ɗin soja, wanda shi kansa ya hau shugabanci ne ta hanyar juyin mulki a shekarar 2022, ya sha zargin ƙasar Ivory Coast da baiwa masu adawa da shi mafaka. Tun bayan kifar da shugaba Bashar al-Assad a Syria a watan Disamba, Rasha ba ta da tabbas ko sojojinta za su ci gaba da zama a sansaninsu da ke tashar jiragen ruwa a Tartus a tekun Baharum da kuma sansanin soji da ke Hamim a arewaci. Wannan rashin tabbas ya sa Rasha karkata hankalinta zuwa Libya. Bayan kifar da gwamnatin ta Assad, Rasha ta riƙa kwashe kayayyakinta daga sansaninta a Syria zuwa Libya. A cewar wani manazarci a cibiyar nazarin dangantakar ƙasashen waje ta tarayyar Turai, kuma mawallafin wani bincike kan tasirin Rasha a Libya, kamar da shaidawa tashar DW. Ya ce ta tabbata cewa Libya ta zama mafi kwanciyar hankali ga Moscow da za ta ajiye sansaninta a tekun Baharum. A cewar binciken da cibiyar ta wallafa a watan Maris, wannan ba shine karan farko da jiragen ruwan Rasha suka isa sansanin Tobruk a gabashin Libya ba. Tashar jiragen ruwan mai mahimmanci na ƙarƙashin ikon Khalifa Haftar, madugun yaƙi kuma kwamandan sojojin Libya da ke mulki a galibin yankin gabashin ƙasar da ya rabu gida biyu. To ƙarshen labaran duniya kenan a halin yanzu.
A gaida Abdullahi Tanko Bala wanda ya fasara ya kuma karanto mana labaran duniya a nan sashen Hausa na DW.
DW harkokin yau.
To a cikin harkokin na yau za a ji irin dambarwar siyasar da ake yi a cikin jam'iyyar APC da kuma NNPP a tarayyar Najeriya. To amma da farko ba mu soma da yankin Gabas ta Tsakiya, inda shugabanni da jama'a ke ci gaba da nuna alhininsu a sakamakon mutuwar jagoran ɗariƙar Roman Katolika Papa Roma Francis. Al'ummar Gaza dai na tunawa da Papa Roma Francis ta yadda ya tsaya tsayin daka cewar sai an samar da zaman lafiya a Falasɗinu. Daga birnin Alkahira, wakilinmu Mahmud Yaya Azare ya aiko mana da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Galibin al'ummar yankin na Gabas ta Tsakiya dai na kallon marigayen ba a matsayin jagoran addini kaɗai da yake yawan yi musu addu'ar samun kwanciyar hankali da zaman lafiya a yankinsu kaɗai ba. Suna ma ɗaukarsa a matsayin mai fafutukar ganin an tabbatar da adalci a yankin, musamman a rikicin Falasɗinawa da Isra'ila, yadda ya sha fitowa ƙarara ya nuna takaicinsa kan kisan kyashin da Isra'ila ke wa mazauna zirin Gaza.
E con dolore penso a Gaza.
Ya ce cikin jin tsananin takaicin abin da ke wakana a Gaza, dole ne mu tofin alatsi ne ga hare-haren da ake kaiwa kan asibitoci da makarantu da wuraren ibada, waɗanda ke ritsawa da yara ƙananan da ba san hawa ko sauka ba. Wannan wani irin rashin imani da mugunta ce.
Quanta crudeltà.
Hatta bayan harin ta'addancin da Hamas ta kai Isra'ila, Papa Roman ya ce bai kamata a yi wa al'ummar musulmin duniya baki ɗaya dukan 'ya'yan kaɗanya ba. Bugu da ƙari, dangane da rikicin Gabas ta Tsakiya, Papa Roman na daga cikin waɗanda ke kan gaba wajen yin kira ga Isra'ila da ta kawo ƙarshen mamaya da mulkin mallakar da take wa Falasɗinawa don su samu su kafa ƙasarsu mai cikakken 'yanci da za ta yi zaman lumana da makwabciyarta Isra'ila. Lamarin da ya sanya masu matsanancin ra'ayin Yahudanci a ƙasar ta Isra'ila ke sukarsa kan hakan, cikinsu har da shi kansa Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu.
They call Israel a colonialist state?
Ya ce ta yaya za ka dinga kiran Isra'ila da ƙasa mai mulkin mallaka bayan kuwa ka tabbatar da cewa littafi mai tsarki na Injila Bible a wurare masu tarin yawa ya ambaci wannan ƙasar da muke zaune a cikinta da ƙasar Bani Isra'ila? Kamata ya ku malamin addini ku fito ku bayyana wa duniya gaskiya cewa dama can wannan ƙasar ta Yahudawa ce, za kuma ta ci gaba da kasancewa haka.
It's always been our home. It will always be our home.
Baya ga ƙoƙarin wanzar da zaman lafiya a duniya, Papa Roman ya kuma bayar da mahimmanci sosai kan batun da ya shafi haɗin kai tsakanin mabiya addinai mabambanta da ke duniya, lamarin da ya kai shi ga ziyarar ƙasar Masar don rattaba hannu tare da shugaban cibiyar binciken addinin Musulunci ta Al-Azhar, Sheikh Ahmad Tayyib.
أصبحت ممهدة لأن تأخذ الأديان دورها.
Ya ce ya taka gagarumar rawa wajen ganin addini ya zama wani jigo na ƙulla 'yan uwantaka da ƙauna tsakanin mabiyansa, ba tare da la'akari da bambancin suna ko yanki ko ɓangare ko yare ko ma launin fatar mabiyansa ba.
ولونه وعرقه ولغته.
Shi kuwa shugaban ƙasar Iran Mas'ud Pezeshkian siffanta rasuwar marigayin da ya kira wani gwarzo a tarihi ya yi da wata babbar asara a duniya ta jarumin da ya tashi haikan danganin ya hana yaƙi a faɗin duniya. Ko da yake wasu na sukan marigayin a yankin kan tausayawa masu auren jinsin da yake, lamarin da wasu ke ɗaukar hakan a matsayin hali na uba wanda ba zai yanke gaɓarsa don ta riɓe jefar da ita.
أعظم أب ده أبويا.
Ya ce alal haƙiƙa mun yi rashi na uba, ubanmu da uban duk wasu marasa gata da ke faɗin duniya.
أعظم أب.
Mahmud Yaya Azare, DW Hausa, daga birnin Alƙahiran Masar.
Yanzu haka a jamhuriyar Nijar jama'a na ci gaba da yin gardama da kuma kai ruwa rana wajen zaɓen wakilan majalisar mashawarta da za ta riƙa taimakawa gwamnatin mulkin sojin da shawarwari don aikin ƙasa. Masu yin sharhi dai na gargaɗar jama'ar da su daina cira suna kulluwa wajen dagewa ga samun wannan matsayi, wanda suke ganin majalisa ce ta shawara ba wai ta dokoki ba. Kuma akwai buƙatar gwamnatin ta zaɓo mutanen da kanta waɗanda suka cancanta a maimakon yin zaɓen barkatai kamar da yadda masu nazarin ke bayyanawa. Daga Yamai, wakilinmu Salisu Bukari ya aiko mana da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Ganin irin dambarwar da aka sha ko kuma ake sha wajen wakilta waɗanda za su halarci wannan majalisa ta shawara ta ƙasa, kuma ganin ƙudurin doka da shugaban gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta Nijar ya ɗauka da ke ƙayyade ayyukan majalisar, ya sanya masana da sauran masu sharhi kan harkokin yau da kullum yin hannunka mai sanda ga dukkanin masu neman shiga wannan majalisa da su kasance masu kyakkyawar aniya ta aiki domin ƙasa. Dr. Ato na Maiwa masanin dokokin shari'a ne kuma malami a jami'ar birnin Tawa.
Yana da kyawu mutane su fahimci cewa majalisar shawara ce, ba majalisar dokoki ba. A lokacin da suka ɗauki mulki, sojoji sun fiddo wani ƙuduri wanda a cikin shi suke tabbatar da cewa majalisar ceton ƙasa ita ce madadin majalisar dokoki. Kuma wannan ƙudurin bai canza ba. Kenan yana da kyawu waɗanda ke hangen shiga wannan majalisar shawara su yi la'akari su gane da matsayinsu baya da bamban da mashawarta na CESOC wadda aka rushe ne.
Idan kuwa ya kasance ba yadda su waɗannan wakilai suke tsammanin kasancewa ne a cikin wannan majalisa ba, ganin cewa babu wata riga ta mutunci irin ta 'yan majalisar dokoki na ƙasa, kuma aikinsu shine na ba da shawara ga hukumar mulkin sojan ta CNSP da kuma gwamnati. Ake ganin da tun farko ya kyautu hukumomin sa sauƙaƙa lamarin, kamar nazarin da Isufu Bubakar Kado Magaji, mai sharhi kan harkokin yau da kullum a ƙasar ta Nijar, ya yi.
Tun da can cikin ƙasa, wajen jihohi da wajen departama, mutane suna rigima tsakanin su wurin zaɓo waɗanda za su zo su yi aiki wannan majalisar. Ni ga gani na, ka ɓata lokaci mutane suna faɗa saboda zaɓo wanda za su yi aiki. Kamata ita gwamnati ko shi shugaban ƙasa ya yi nazari ya gani, a diba cikin ma'aikata ko wani ɓangare na ƙasa, a zaɓo ƙwararri a sa su cikin wannan majalisa su ba su shawara, tunda aikin da za su yi ba aikin siyasa ba ne, aiki ne wanda za a taimaka ma ƙasa.
Sanin kowa ne dai taron ƙasa da aka yi ya ba da shawarar a yi shekaru 5 a mulkin riƙon ƙwarya ƙasar ta Nijar, domin ta haka ne a ganin su za a samu damar gyara duk wasu kurakurai da ke hana ruwa gudu a cikin mulki na dimokuraɗiyya. Kuma a cewar mai sharhi kan harkokin yau da kullum a ƙasar ta Nijar, Yusufu Abubakar Kado Magaji, yana da kyau waɗannan shekaru 5 masu zuwa a yi amfani da su wajen daidaita lamura a ƙasar ta Nijar.
Su ɗauki matakin ne a rubuto sabuwar kundin tsarin mulkin ƙasa da sabbin dokoki wanda za su tafi da mulki tsarkake, wanda ba za a samu kurakurai ba wurin zaɓe, wanda za a yi sabon tahiya ta tattalin arzikin ƙasa da sabuwar tahiya ta tattalin demokarasiya.
Ƙudurin dokar da shugaba Abdurrahman Tchiani ya sa wa hannu ya tanadi kwamiti-kwamiti da majalisar za ta dukufa a kansu, da suka hada da kwamitin da zai sa ido kan zaman lafiya, tsaro, sasantawa da haɗin kan al'umma. Sai kuma kwamitin da zai duba batun sake kafuwar siyasa, al'adu da manyan cibiyoyi ko ma'aikatu na ƙasa. Akwai kwamitin kula da harkokin tattalin arziki da ci gaba mai ɗorewa, da kwamitin da zai nazari kan siyasar duniya, sai kuma wanda zai yi nazari kan harkokin kare hakkin ɗan adam da inganta harkokin shari'a, da kuma kwamitin ƙarshe da zai kula da fannin kiwon lafiya, ilimi da zamantakewar al'umma. Za a rinka wallafa wa al'ummar ƙasa sakamakon ayyukan majalisar, sannan kuma shawarwarin da majalisar za ta bayar a cikin nata tunani da hangen nesa za a gabatar da su kai tsaye ga shugaban ƙasa domin ya yi nazarin su. Salisu Bukari, DW Hausa, daga Yammai a jamhuriyar Nijar.
Ta waɗannan rahotanni na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Muna gayyatar ku zuwa babban shafinmu na intanet dw.com/hausa domin sauraron mu kai tsaye har ma da karanta labarai da muke wallafa muku lokaci zuwa lokaci. Nan gaba kaɗan za mu je makwabciyar ta wato jamhuriyar Nijar tarayyar Najeriya, amma kafin nan ga wannan. Bayan kwashe lokaci mai tsawo ana fafutuka, a yanzu kotun kolin Najeriya ta ayyana cewa dokar samar da bayanai da aka samar da ita a shekara ta 2011 a ƙasar ta zama dole ga lokacin matakan gwamnatin da na hukumomi su yi aiki da ita. Kuma daga Abuja, wakilinmu Uwais Abubakar Idris ya aiko mana da wannan rahoto.
Wasu kafofi ne dai suka sake budewa a fannin yaƙi da cin hancin rashawa a tarayyar Najeriya, wanda gagarumar nasara ce aka samu bayan kwashe shekaru ana fafutuka na kaiwa ga hakan.
Wannan ya biyo bayan jajircewa da masu fafutukar yaƙi da cin hanci da rashawa suka yi da ma 'yan jaridu, inda suka kwashe shekaru 14 suna kai gwauro suna kai mari na ganin sun samu aiki da wannan dokar kamar yadda ya dace, wato ta samar da bayanai. Dr. Umar Yakubu shine shugaban ƙungiyar yaƙi da cin hanci da rashawa da kawar da rufa-rufa a Najeriya.
Duk inda ka ji an ɗauka kuɗin jama'a ko an yi sata, to rashin information ne ko rashin bayanai ne da babu da ba a saki ba. Yanzu wannan judgment ɗin ya ba da dama su 'yan ƙasa da 'yan jarida da 'yan civil society suna da dama yanzu su nemi bincike, su bincike ba tare da sun wani wahalar da kansu ba. Kawai rubutawa za su yi, su rubutu, kuma gwamnatin nan dole ne ya kamata su ba da amsa akan tambayin da aka yi.
Tun bayan kafa wannan doka ta samar da bayanai a shekara ta 2011 a Najeriya ne murna ta koma ciki, musamman ga 'yan jaridu da masu fafutukar yaƙi da cin hanci da rashawa, domin an shiga hali na rijiya ta bayar guga ta yi ƙememe ta hana, musamman ga gwamnatocin jihohi da ma na ƙananan hukumi da ma'aikatan gwamnati da kan fake da cewa jihohinsu ba su amince da dokar ba ta ba da bayanai. Wannan ya haifar da cikas ga ƙoƙari na samun bayanai domin gudanar da bincike da bin bahasin abin da ya faru. Malam Alhassan Yaya shine shugaban ƙungiyar 'yan jaridu ta Najeriya.
FOI Act wato zai taimaka gaya wurin wato samun nasarori akan al'amura na wato cin hanci da rashawa a Najeriya. Wannan babban ƙalubale ne a baya, jihohi da dama sun isu amince da wannan doka, suna ganin cewa doka ce ta gwamnatin tarayya wadda kuma su amince da ita a jihohinsu ba. Haka kuma wannan doka zai taimaka gaya wurin inganta aikin jarida, wurin binciken kwakwaf domin a gano matsaloli da kuma yadda za a wanke ko kuma a samu bakin zaren waɗannan matsaloli ɗin.
Aikin bincike akan yadda ake tafiyar da harkokin gwamnati, musamman kashe kuɗaɗen jama'a, ya kasance wanda ke da tasiri sosai wajen bankaɗo yadda wasu ke nuna halin ɓera bisa ga abin da aka ba su amana. Usman Babaji na ɗaya daga cikin mutanen da ke wannan aiki a ƙarƙashin cibiyar Wiki.
Wannan hukunci ya kawar da ɗaya daga cikin a manyan uzurorin da jami'an gwamnati, musamman ma matakin jihohi, suka daɗe suna amfani da shi wajen kin ba da bayanai. So a zahiri yana nufin cewa a lokacin da muka nemi takaddun kasafin kuɗi misali, ko cikakkun bayanai kan kwangila, ko jihohin ko ma ƙananan hukumomi yanzu ba su iya sake da'awar kariya na rashin sanya hannu cikin gida a matakin jihohi a matsayin uzuri ba. Ya ƙarfafa ƙalubalantan kin bayar da wayannan bayanai daga hukumomi.
Bisa ga halin da ake ciki a Najeriya a yanzu ne aka fi ƙarfafa aiki da wannan dokar ta samun bayanai a ƙasar. Ƙwararru na bayyana cewa ta hanyar samar da bayanai akan yadda ake tafiyar da al'amuran gwamnati zai toshe kafar yaƙi da cin hanci da rashawa domin kaucewa san aikata ɓarnar a shiga rufa-rufa da kame-kame. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa daga Abuja, Najeriya.
Jam'iyyar NNPP a jihar Kano da ke a tare ta Najeriya ta ce farin jinin da take da shi ne ya sanya mutane ke faman zawarcin jagoranta zuwa jam'iyya mai mulki ta APC domin ya taimaka mata samun nasara a zaɓen shekara ta 2027. A halin da ake ciki dai, raɗe-raɗe sun yi nisa da ake alakanta madugun 'yan Kwankwasiya Rabi'u Musa Kwankwaso da koma APC, lamarin da ke janyo cece kuce a arewacin Najeriya. Daga Kano, wakilinmu Nasir Salisu Zango ya aiko mana da wannan rahoto.
An daɗe ana yaɗa jita-jita kan yiwuwar sauyin shekar madugun na ɗariƙar Kwankwasiya, Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, zuwa jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya. Ko da yake da fari an alakanta shi da shiga haɗin gambizar 'yan siyasar da za su tunkari shugaba Tinubu. Amma sau shurin masaƙi madugun na barranta kansa daga shiga waccan haɗaka. Abdulrashid Shehu Uba Sharaɗa shine mai magana da yawun Alhaji Atiku Abubakar, tsohon mataimakin shugaban Najeriya da ke zawarcin shigowar Kwankwaso cikin tafiyarsu. Ya ce suna nan suna ƙoƙarin ƙulla waccan haɗaka.
Raɗe-raɗin da muke ji na shi wato tsohon gwamnan jihar Kano Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso na koma hasa jam'iyyar APC, ina mai tabbatar maka ɗan siyasa ne mai muhimmanci ƙwarai da gaske, musamman a wannan yanki na arewa. Kuma shigowarsa cikin wannan tafiya ta haɗaka to zai taka rawar gani ƙwarai da gaske. Mu ƙofar mu buɗe take, dukkanin wanda yake da ra'ayin ganin cewa a halin da 'yan Najeriya suke ciki a yanzu zai shiga haɗakar kawo ƙarshensa.
Malam Hashimu Dungurawa shine shugaban jam'iyyar NNPP ta Kwankwaso. Ya ce farin jinin da Madugun ke da shi shine dalilin da yasa ake alakanta shi da yiwuwar ƙulla aure da jam'iyya mai mulki. Amma fa ba su da magana, da zarar Madugun ya amsa kiran shiga APC za su bi shi ba tare da ɓata lokaci ba.
Dalilin da yasa ka ga.